Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So ga wannan HSCC ɗin nan kamar yadda kuke gani, wanda tun wajen wata 3 zuwa wata 4 na yi muku bidiyo a kai. Project ne long term. Platform ana harka na cryptocurrency da kuma arbitrage trading, wanda su ma babban kamfani ne. Idan mutum yana so zai bincike a kansu. So idan ka shiga cikin site ɗinsu, za ka ga komai da komai. So wannan idan mutum ya taɓa link ɗin da zai registration, ita ce wannan fuska da yake kawo mutum. Idan mutum ya shiga kamar yadda na nuna muku haka, idan mutum ya shigo cikin link ɗin, so ita ce wannan fuska da mutum zai kawo shi, wato wajen yin registration. Za ku ga ga sunansa nan, hscc.co.uk. So gashi nan kamar yadda kuke gani, an ce "Start your investment journey here." So kun gani, wato platform ne da ake investing kuma yana da riba sosai. So a farko idan mutum ya shiga yayyo ƙasa ƙasa, za ku ga akwai abin da ake buƙata, wanda shine sponsor ID. So idan ya kawo ka nan gurin, za ka ga ya rubuta ma cewa "Sponsor ID required." So kawai sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓa nan gurin, automatically za su baka sponsor ID. So gashi nan na taɓa, kun ga sponsor ID nan da yake available, gashi nan "User ID available to use." So yanzu na riga na samu sponsor ID. So sai kuma a ƙasa sai mutum ya wato sa full name ɗinsa a nan. So tsarin referral ɗinsa kala-kala ne, akwai left, akwai right, wanda na san wasu sun san irin wannan tsarin da platform suke yi. So suna da irin tsari na left and right, wato duk waɗanda ka gayyata hannun damanka, za ka iya gayyatar mutane hannun hagunka ma haka. So sai kuma inda aka rubuta wato email ID ɗinka, sai mutum ya sa ID ɗinsa a nan gurin. Sai kuma mutum ya confirming na email ɗinsa a nan, wato ya ƙara maimaita ID ɗinsa. Sai country, mutum zai shiga nan gurin ya je ya ɗauko country ɗinsa sai ya sa. Sai kuma mutum ya sa phone number ɗinsa a nan ƙasa. So bayan mutum ya sa phone number ɗinsa a ƙasa, sai kuma mutum ya zo ya sa password ɗinsa a nan da yake so ya amfani da shi. Sai kuma nan mutum ya yi confirming na password, wato ya maimaita shi. Sai kuma nan gurin idan mutum yana so zai canza wannan lambobin, sai ya taɓa nan. Idan kuma sun mai haka, kawai sai ya sa su. Kun ga kamar yadda aka ce, wato 9 plus 13. So ana so sai ka sa answer a nan gurin. So kana sa amsar a nan gurin, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka ce sign up, shikenan mutum zai yi register. So za ku ga rijistar tasa ta ɗan bambanta da sauran ƙanana ƙananan platform. So wannan babban platform ne wanda suna da long term project, wanda yanzu haka sun kai wajen wata 4 zuwa wata 5. Kuma tun a baya na yi bidiyo a kai, yanzu na ce bari na ƙara wa mutane bidiyo ga waɗanda ba su sani ba. So da ka sa wannan lambobin a nan, ka sa 9 plus 13 ɗin nan, wato kun ga zai zama kenan 22. Sun kara sa 22 ɗinka a nan, kawai sai ka taɓa sign up, shikenan sai ka yi register. So ni already na riga na yi register kamar yadda na gaya muku. Zan taɓa ƙasa inda aka rubuta log in ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. So gashi nan ya kawo ni inda zan sa ID ɗina da password. To kamar yadda kuke gani, yanzu zan sa ID ɗina, sannan zan sa password ɗina, sai na cike wannan abun na ƙasa, gashi nan 12 plus 19. Na sa amsar, kawai sai na taɓa log in. Gashi nan na sa password ɗina, na sa user ID na, gashi nan na sa 12 plus 19, wato 31 kenan. Gashi nan na taɓa login. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe min direct, wanda za ku ga gashi nan "Login successful." So akwai abubuwa da yawa a cikin platform ɗin nan wanda ba za mu samu lokaci ba a bidiyo ɗaya a ce mun yi bayanin komai da komai. So amma abin da suke da ɗan muhimmanci wato shine bari mu fara ta nan gurin, wato ɗan wajen menu ɗin nan. So a nan gurin inda aka ɗan zane-zanen da an ka taɓa shi, za ka ga wato menu ya buɗe ma, wanda za ku ga na farko shine HSCC panel, wanda shine muke a kai, wato shine home. Sai kuma wajen profile shine za ka ga sunanka da phone number ɗinka da email ɗinka da kai register. In ka yo can ƙasa kuma, za ka ga wajen inda za ka canza password ne, in kana so ka canza password. So in ka ƙara taɓa shi again, akwai wajen security kuma, inda mutum zai ga inda zai saita authenticator ɗinsa, wato Google Authenticator. So in ka shigo nan gurin, ta nan ne za ka saita Google Authenticator ɗinka, sabida suna da security sosai shi wannan site ɗin. Sai kuma nan gurin da aka rubuta rank and reward ɗin nan, shi kuma in mutum ya shiga shine zai ga wajen ranking da kuma reward. Sai kuma wajen funding wallet, sai wajen account activation, sai wajen affiliate, sai wajen income summary. Ga su nan kamar yadda na gaya muku, suna da yawa ne, ba zai yiwu a ce mun shiga komai da komai ba. So bari mu koma wato na farko, wannan HSCC panel ɗin, wanda shine kamar profile. So idan ka yo ƙasa a nan gurin, za ku ga gurin da aka rubuta live trading, Report da kuma wajen packet da kuma wajen deposit. So a nan gurin ya kamata mu shiga sai mu nuna muku, wato nan wajen packet shine inda mutum zai ga packet packet ɗinsu, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. So gashi nan za ku ga akwai na farko wanda shine standard, gashi nan 300 days ne, wanda ana samun 0.7%, wanda kun ga shine tsarin, shine standard, wanda gashi nan investing ɗinsa ana yin investing ne $50 zuwa sama. Gashi nan direct abin da mutum zai rinka samu 5%, sai kuma maximum benefit shine 210, sai kuma ko kuma times 10 campaign. Da gashi nan in mutum yana so zai investing ɗinsa, a misali in ka taɓa wajen investing ɗin nan, so zai kai ka inda za ka yi activation. Gashi nan invest from fund wallets, in kana da kuɗi akan wallet ɗinka za ka yi investing ɗin direct. Idan kuma baka da kuɗi, sai ka shiga sai ka sa kuɗin a nan ƙasa inda aka rubuta wajen deposit, wanda za mu shige shi yanzu shi ma bayan mun fita daga nan. So kun ga nan gurin da aka rubuta, gashi nan select investment, sai ka shiga ka zaɓi investment ɗin da kake son yi, sai ka sa user ID ɗinka, sai ka shiga nan sai ka zaɓi packet ɗin, wanda kun gan su nan, ga su nan kamar wanda na nuna muku yanzu. Akwai na 500, akwai na 50, akwai na 500 zuwa 9999, akwai na 1000 zuwa wannan dai duk dai ga tsare-tsaren nan, in mutum ya shigo sai gani. So bayan ka riga ka sa amount ɗin da kake so ka investing, kawai sai ka taɓa wajen submit ɗin nan. So bari mu yo baya ku ga. Sai kuma a bayan wannan mai 7% ɗin, sai mai 8% shi kuma pro, wanda shi kuma ana deposit ne daga 5000 zuwa sama. So kun ga shi kuma gashi nan yana da kwana 263. Sai kuma na ƙasansa shi kuma mai 0.9% wanda shine advance, shi kuma ana investing ne da dala 10,000 zuwa sama. Sai kuma wannan SCC VIP 1, wanda shi kuma gashi nan ana investing ne daga 25,000 zuwa sama. So duk dai ga su nan, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. So bari mu koma bayan ku gani, wato inda muka baro. Za ku ga ga wajen make a deposit ɗin nan a ƙasan packet ɗin. Bayan ka riga ka shiga ka ga packet packet ɗin, ka zaɓa wanda kake so, sai kuma nan wajen deposit, in kana so ka yi deposit sai ka shigo ta nan gurin. So a nan gurin ne mutum zai zaɓi amount da yake so. A misali kana so ka sa mai dala 50 ɗin nan, ka zo nan ka sa $50. So sai ka shiga sai ka zaɓi da me kake so ka yi recharging ɗin. Za ka iya yi da Bitcoin, za ka iya yi da USDT TRC20. A misali ka sa USDT TRC20, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta make payment ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. So bayan ka taɓa make payment ɗin nan, zai tafi zai nuna ma wallet address wanda za ku gani, gashi nan ya bani minti 2. A cikin minti 2 sai na kwafi wannan wallet address ɗin. A misali na taɓa haka na kwafa, kawai sai mutum ya je ya turo USDT ɗinsa TRC20. Bayan mutum ya riga ya turo, minti 2n nan tana gamawa, kawai sai ka yo back. In ka yo back, za ka ga sun ma recharging na balance ɗinka, sai ka shiga ka sayi packet ɗin da kake so a waɗannan packet packet ɗin da na nuna muku. So sai kuma nan a nan gefe za ku ga akwai wajen withdrawal gate will be open in 4 days. Sai kuma a gefe dai ga abubuwa nan wanda duk mutum zai iya taɓa su ya gani, da kuma wajen sign out da inda mutum zai ga user ID ɗinsa. So kun ga nan gurin na taɓa ya kawo mu wannan abubuwan. So in case ko da mutum yana so zai shiga. A nan kuma za ku ga akwai wato wallet wallet guda huɗu kenan. Kun ga akwai RO wallet, sannan akwai fund wallet, sannan akwai bonus, sannan akwai working wallet, wanda kowanne a nan idan kana da kuɗi a ciki duk zaka ga gansu a nan. Sannan kuma ga direct income nan, sannan akwai total binary ɗinka, sannan akwai total binary distribution, sannan sai kuma total earning, inda a nan gurin da aka rubuta total earning, a nan mutum zai ga earning ɗinsa da yake shi da shi gaba ɗaya na waɗannan abubuwan na sama. So wannan platform ɗin yana da abubuwa da yawa a ciki, kuma long term platform ne. So ba zai yiwu a ce mu yi bayanin sa komai da komai a cikin wannan bidiyon ba. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, wannan shine wato ɗan takaitaccen bidiyo a kai. So duk dai ga su nan, ga tsare-tsaren nan. So sai mutum ya shiga sosai ya bincike a kansa, sannan mutum ya duba komai da komai. Idan mutum ya ga zai iya yi, sai ya shiga ya duba ya ga wanda yake so, sai ya investing. Muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.